Baby, I love you.
Allah sarki, wato baby, in kika ce mun "I love you" sai in ji kaman fitsari a wando.
Ni me yasa baki ce min "I love you" ba?
To dan me zai sa in ce maka "I love you"? Kai saurayina ne, shi kuma saurayina ne.
Shege har da kashe murya, "I love you" kamar an watsa miki ruwa.
Wai kai baban tinkiya, me yasa kake mun irin wannan ne? Ni fa na faɗa ma fa ka daina mun irin wannan a gurin budurwata fa. Ya za mu zo zance ka ringa mun irin wannan iskanci?
Real Abi, in man ma iba tale maulidi ba, Allah ki tsina.
Ka gani ba nan ba, bari in shiga gidan an kawo maka abinci, na sai yunwa kai.
Allah sarki baby, wato saboda koshi fa jiya har gudane a wanda ba sai kin kan ba na ci abinci na koshi.
Allah ya tsine mai ƙarya, ka yadda ƙarya zagin Allah fa. Inna ma amuru. Ita ce wannan.
Leda ce mai zane.
Ta yi gashi in je in sutan tutse a aljihuna, in mun zo gurin ki in baki yebo mana abinci a cikin gidanku. Kin gane? Saboda shi kunya kike ji, kuma kina kawo abincin shi zai fara loma. An ƙarya ne, ki je ki yebo ki gani.
Kai fa baban tinkiya, bana son irin wannan. Ya za in zo gurin budurwa da kai ka ringa rufa?
Dalla rufa mun baki. Ai da ganin ku dama duk wanda ya gan ku ya san wallahi yan yunwa ne ku. Zuciya ta mutu an kwaso jiki wiwi za a ci abinci har da zuwa da leda.
Banza mai wanka a kwata kawai, shegiya mai tafiya kaba gajeriya kawai. Mu za ki kalla ki coka zabai.
Yan iskan banza, yan iskan wofi.
Iska.
Kakka.
Kai akan ta fa zan iya komai.
Ba wani, rufa mun baki a nan gurin, munafikin banza, munafikin wofi.
Aboki na gaba kashe ta da duka.
Kamar ya kashe ni da duka, ba zan gyara din babban ƙofar gidan nan, mayin watan banza, mayin watan wofi.
Gidan mala'ikun Allah tsine miki albarka.
Sai dai su tsine maka.
A huce haka lafa.
Kina ƙara taku ɗaya bakin aurenki.
Faɗa wata dai abokina.
Na ga ɗan kutumar uban da ya isa ya sake ni.
Kin tashi kin fita unguwa ba da izini na ba. Kuma na ganki akan titi kina tafiya. Ji kayan da kika sa. Gashin ki a waje, kin ɗauki wata lifaya kin sa. Rabi da rabi ba tsaraicin kina waje, kuma ki a matsayin ki wani mata aure. Dan Allah ne kika tashi tafiya unguwa, wa kika ga kika fita unguwa?
Yanzu gidan sunan kanwata, uwa ɗaya uba ɗaya, dan mai gida zan tafi gidan sai na tambaye ka?
Amma wallahi kin bani mamaki. Ta ya za a ce ban da rashin mutunci mijinki yana faɗa kina faɗa, anya kina neman albarka kuwa? Yanzu fi sabilillah ke baki san duk matar da ta raina mijinta tsaf ta raina ubanta ba? Bari ki jin faɗa miki. Miji da kike gani uba ne. Sai kin bi shi sau da kafa wallahi za ki ga daidai a rayuwarki. Idan ku kika ce za ki kauce, to wallahi za ki ringa ganin ba daidai ba.
Ke yanzu in tambaye ki, idan yau baki da lafiya, wa zai ba da kuɗi a kai ki asibiti?
Miji ne.
Idan aka ce wani abu ya faru da ke, kafin a kira iyayenki wa za a kira?
Miji ne.
Yau in aka ce za ki je awon ciki, wa zai ba da kuɗi?
Miji ne.
Ke bari in faɗa miki abin da baki sani ba, duk matar da tare da mijinta wallahi ba ta shiga aljanna ba har sai ta gyara abin da take mijinta. Bari in faɗa miki, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wata mata, wata baiwa Allah, aka aiko mata aka ce ta zo mahaifinta bai da lafiya. Sai ta ce a yi haƙuri a jira mijinta ya dawo daga kasuwa, in ya so sai ta zo ta duba mahaifin nata. Real Abi times 2, karo na biyu aka aiko mata aka ce ta zo ba har yanzu mahaifinta bai da lafiya. Baiwa Allah ta ce a jira mijinta ya dawo. A karo na uku aka ce ta zo, mahaifinta Allah mai rasuwa.
Allah sarki.
Sai ta ce a jira mijinta ya zo sai ta faɗa masa. Dan Allah dan annabi, wannan ba abu mai kyau ta yi ba. Mijinki gaba yake da komai a rayuwarki. Wasu matan ma suka aure sun daina amfani da sunan iyayen sai dai sunan mazajen su.
Kin gani fa? Kin gani fa?
Kaga kawai idan ba za ka iya ba ka sake ni mana.
Ta dalla gafara ta rufe mana baki ko kwakwada miki mari a gunnan. Wallahi abokina, wannan ba dan matar ka bace tun na daɗe da sumar da ita. Kawai ka sake ta.
A'a, ba zan sake ta ba. Ta tafi gidan ubanta, in ta gabzu ta gabzu ta gabzu za a neme ni.
Sai ga aboki.
Haka ya kamata mu rinka musu. Kar mu rinka sake su mu mai da su ƙananan zaurawa ga 'ya'ya. Gwara ina gama ta koma gida ta ci gabza ta ci gabza za a neme ni. Ki tafi gidan ubanki.
To ka sake ni mana, wata tsiya ce sai me kuma gidanka zama daren dam yanzu na fara.